A ranar Alhamis 6 ga watan Janairu na shekara ta 2022, wanda ya dace da 3 ga watan Jumada Sani, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Sokoto suka gabatar da zaman juyayin wafatin diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fatimatu Zahra alaihi salam, wanda wakilin 'yan uwa musulmi na yankin Sokoto Sheikh Sidi Munir ne ya gabatar da jawabi akan abubuwan da suka samu diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma Imam Ali ya ga duk wasiyan cin da ta bari da ɓoyewa abin da aka yi, yanzu an ka ce da mutane suka je wajen, to an tozarta saƙon da sai da Zahara ta bari salamullahi alaihi. Saboda haka sai biyo su, yana biyo su aka ce wurin, ya gaya musu cewa bai son ganin kowa wurin. Kuma batun binciken kabari, in mutum guda ya taɓi kabari guda, to in duk can da an ka amshi saƙon manzo da halifanci garai ya ƙyale don maslaha, to yanzu an ka taɓi kabarin nan, duk wanda yake ya taɓa kabari kai ne na rigan hannu ne ƙasa. Aka shi sai Imam Ali ya zare wannan Zulfikar ɗin. To kuma dama kun san bai taɓa kuri ba, inda ya ta san ma ya hare ka, to kai ya hara. To sai zama to cikin iko Allah, duk da ya ce a wace, kowa ya sheƙa suka hita, sai zama Allah maɗaukakin sarki ya ruwar da asirinta har yanzu.
Tun bayan wafatin mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙwace mata gonar Fadak da kuma kutsawar da Kambus da rundunarsa suka yi a cikin gidanta alaihi salam domin fito da mijinta domin ya yi mubaya'a ga halifa, wanda hakan ne sanadiyar dukanta, ƙona gidanta, kai har ma da zubar da ciki, wanda shine ya yi sanadiyar shahadarta bayan ta yi fama da jinya na tsawon kwanaki sama da 70. Tun da farko sai da Sheikh Sidi Munir ya taya al'ummar musulmi juyayi na wannan musiba da kuma kawo muhimmanci na raya irin waɗannan munasabobi, musamman ga mabiya tafarkin Ahlul Baiti alaihi salam. Bayan kammala zaman yamma, an gabatar da sallolin magariba da isha'i da kuma waƙoƙin juyayi, wanda bayan sa ne aka yi addu'ar ziyara ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai kuma aka kammala da du'a'ul kumai.
Cikin jiki da kai abu guda ne. Ta yaya zan rayu babu kai ya mataimaki? Shin ta yaya zan rayu babu kai ya mataimaki? Gaba ne ne ban da magani ne. Gaba ne ne ban da magani. Gaba ne ne ban da magani. Garkuwa wa Muhammada.
Sai kuma aka kammala da du'a'ul kumai. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, ABS TV, daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.